Aya ta 43 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 44. Akwai takardu da aka rubuto kamar haka. Wannan yana cewa ya halatta mai itikafi bayan karatun Alkur'ani ya rinka karanta wani littafi daban a lokacin itikafin ba Alkur'ani ba? Itikafi na nufin ƙauracewa daga dukkan da suka shafi duniya, sai dai mutum ya fuskanci lahirarsa gadan-gadan, ta yadda babu yadda za a iya fuskanci wani abu na duniya sai abin da larura ta wajabta masa, kamar ci da sha da kuma kewayawa ban ɗaki. Banda wannan, duk abin da zai yi so ake zanto ibada ce: karatun Alkur'ani, zikiri, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasbihi, addu'o'i da sauran al'amura makamancin haka. Amma karanta wani littafi daban wanda ba wannan ba, to kamar zai nesanta shi daga hakikanin ma'anar itikafi. Sai fa in wata mas'ala ce ta addini ta daure masa kai, ya so ya gane ta, ya karanta a wannan lokacin kuma ya ajiye don ya ci gaba da sauran ayyuka na itikafi. Wanda ya tarawihi zai zo ya tahajjud, da mun ce da tarawihi da tahajjud duk abu ɗaya ne, illa adadin raka'o'in ne, za ka yi 11, 13 ko kuma za ka ƙara akan haka. Bayani akan wannan ya gabata cikin darussan da suka wuce. Ya mutum mai yin sallah a gaban liman, ka'ida ya kamata mu ya kasance a bayan liman yake, sai in bayan liman din ya cika ta yadda babu, to idan mutum ya yi sallah a gaban limami babu laifi. Wannan ita ce fatawa a mazhabar Malikiya, kuma shi haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa. Ya ce yana son zai yi aure, to amma sai mahaifin yarinyar ya matsanta masa cewa lallai idan zai ga yadda shi sai ya durƙusa. Ina son ka yi mun bayanin durƙusawa. Durƙusawa ba cikin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ta fuskar gaisuwa ce. Abinda aka koya mana mu musulmi mu ga yadda junanmu da shi shine sallama. Babba ya zo wajen yaro, yaro ya zo wajen babba, a ka je wajen shugaba, ka je wajen sarkinka, wajen mahaifinka, mafi tsadar abinda zaka faɗa wa kowane shugaba a duniya, kowane wanda ya girme ka, shine kai masa sallama, assalamu alaikum. Shi kuma ya ce wa alaikumus salam, ko wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama ɗin lokacin da kai masa ita, addu'a kake masa cewa aminci ya tabbata a gare shi, wato aminci daga dukkan wani abin ki, ya zanto amintacce daga dukkan wani abin ki. Kuma wannan sallama ɗin ita ce gaisuwa da ke tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna a nan gidan duniya, sannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku ke wa 'yan aljanna din. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ko salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, la yasma'una fiha lagawan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Da haka aka sanya wa aljanna din ma gidan sallama, lahum daru salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da haka ya gane cewa durkusawa lokacin yin gaisuwa al'ada ce, ba addini ba ne ba, kuma irin al'adar da ya kamata a daina ta don ta ci karo da addini. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙasar Sham, sai ya ga yadda ake girmama manya, idan za a ga yadda su sai an durkusa. Da haka lokacin da ya dawo sai ya zo shi ma zai gayar da annabi a wannan yanayi, ƙasar Sham ko ƙasar Habasha. Lokacin da ya dawo zai gayar da annabi a wannan yanayi, sai manzo Allah ya hana shi, ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi alaiha. Inda zan sa wani yayi wa wani sujada, wato da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada don girman haƙƙi da miji ke da shi a kanta. A nan gurin sai manzon Allah ya baiwa durƙuso suna na sujada, wato kamar nau'i ne cikin nau'ikan sujada, sai dai bai kai matsayin ɗora goshi a ƙasa ba. Da haka dai bai dace ba gaisuwa a yi durƙuso, bai dace ba. Kamar yadda idan mutum ya zo wuri a tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, kuma sahabbansa ba sa yi masa. Anas dan Malik yake cewa ba wani mutum da sahabbansa ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka idan annabi ya zo wuri ba sa tashi, saboda sun san ya kyamaci hakan, baya so.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan yana zaune wani ya tsaya a bayansa, sai dai kowa ya zauna. Yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne da Rumawa, shugabanni na zaune, waɗansu a baya kuma sun tsaya ƙiƙam a bayansu. Wannan ya ci karo da abin nan. Kaga ababen nan guda uku, durƙuso wajen gaisuwa, da wato idan mutum ya zo a tashi, da kuma tsayawa a bayan shi lokacin da yake zaune ko yake karatu ko yake fada ko yake jawabi, in shugaban kasa ne ko gwamna ko wani abu, duk wannan al'ada ce wadda waɗansu mutane ke yi kafin zuwan musulunci, bai kamata kuma mu mu ci gaba da yin ta ba. Yake cewa zai yi aure, amma sai aka ce da shi sai ya saya wa matan da zai aura ɗin waɗansu kayayyaki wanda shi a fahimtarsa sun saba musulunci. Ya zai yi aure ta ko ya fasa? Tun da ka ce kai kana ganin sun saba musulunci, ai sai ka daina kenan. Su dai ba za su baka ba sai ka sai wannan kayan, kai kuma ka ce sun saba addinin musulunci. To kaga yanzu a nan gurin suka ƙyale musu yarsu kenan. Amma maganar sun saba wa addinin musulunci haka da gaggawa magana ce da an shayinta wajen wa'azi, mu muna cikin wanda suka zafafa a kanta. Amma idan mutum ya yi tsayi zai ga cewa akwai abubuwan da bai kamata a rushe su haka gaba ɗaya ba, ba za su rasa wata makafa ba a cikin shari'a. Abinda ba a so matsantawa ɗa namiji lokacin da zai aure ya manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna auren da ya fi albarka shine auren da mijin bai jigata ba wajen aure, ababen da aka ɗora masa nauyi ba su yi masa yawa ba. Amma aure wanda yake an wahalar da miji, kawo kaza kawo kaza, to Allah na cire albarka da ke ciki ko ya rage ta, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Amma idan mutum ya kasance ya yi kaya ne ga mace, ya kawo tufafi da sabululluka da man shafawa da waɗansu kayan ado waɗanda daidai halinsa, ba a matsanta masa ba, ba a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba, wannan ba za a ce ya ci karo da shari'a ba kai tsaye, musamman idan an yi masa fassara cewa duk yana cikin ma'anan sadaki. Domin inda za ka san akwai gyara a cikin al'amuran, za a ce ka je kai kayan zance, kai kayan lafiya, sai ka ce a ni Ahlus sunna ne, wannan duk bid'a ne, ba zan yi ba. Amma lokacin da aka kawo ta, aka kawo da gado da katifa da tukwane na girki, ba za ka ce kuma ni Ahlus sunna ne, ba za a kawo min bid'a gida ba. To wace irin sunna ce wannan kenan? Idan ma an yo gara, baka ce ai mu Ahlus sunna ne, ba ma karɓan gara. Duk za ka karɓi buhuna ka ajiye a gidanka. To kaga ai ya kamata idan ka ce kai Ahlus sunna ne, ba za ka yi kayan zance da laifi da tufafi komai ba, sadaki kawai kaulan wahidan. Su ma sai iyaye su ce su ma za a kawo maka amaryar ka gayarta, daga kayan jikinta sai sadbi kawai safaya, sauran da za ka yi da gado da katifa da ledar ɗaki da komai da komai, tunda dai kai Ahlus sunna ne. To wai me yasa muke cewa wancan bid'a ne, ba ma cewa wancan bid'a ne? Ba wanda aka taɓa kawo wa katifu da gadaje ya ce amir ni Ahlus sunna ne, wannan bid'a ne, ni ban yadda ba. Amma idan an ce kawo, ce a mu Ahlus sunna ne. Ina jin kun gano bakin zaren yanzu. Saboda haka yana da kyau a dudduba abubuwan yadda suke. Dan haka dai abin da zaka yi shine, ni a fahimta ta, dan an ce ka je ka yi mata kaya, wannan bai zama laifi ba, sai ka yi daidai halinka. Abin da yake bai dace iyaye su yi ba, su dora maka abin da ya fi ƙarfin samun ka, wannan kan bai halatta ba. Kuma wannan yana toshe ƙofar yin aure, a ɗorawa mutum abin da ya fi ƙarfin samunsa. Idan mutum ya kawo abin da yake daidai samunsa ne, sai a karɓa shi kenan, sai a aure, sai Allah ya sanya albarka a ciki. Amma a ce sai an yi kaza irin na wance, irin na gida kaza, to a nan gurin kuskure yake shiga, kuma a nan gurin Allah ke cire albarkar da ke cikin, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 44. Ubangiji ta'ala ce alam tara ilal ladzina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab. Alam tara, shin baka duba, ila allazina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗannan da aka ba su rabo, shine nasib, alhazzu, rabo na ilimin wani littafi da aka saukar musu, yashtaruna dalala, amma tare da haka suna sayan bata, ma'ana sukan zaɓi rayuwa akan bata sama da rayuwa akan gaskiya, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna son ku kaucewa tafarkin gaskiya, ku musulmi, ku biye musu akan son zuciyarsu. Shin baka san waɗannan mutanen ba? Ba ka da labarin su? Ai Allah ya labarta maka su a wani ɓangare na ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin waɗansu surorin daban. Wato cikin ahlul kitabu ne Yahudu ko Nasara suke ta fatan ina ma a ce an bi su akan abin da suke kai na barna. Wadda kasirun min ahlul kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahlul kitab so ina ma a ce kun yarda kun bar addinin ku, ku shiga nasu, su maishe ku kafirai bayan ko da kuna da imani. Wato su ne suke da wannan matsayan, kamar da Allah ce wadda ta'ifatun min ahlil kitab law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Da yawa daga cikin ahlul kitab sun so ina ma a ce sun hallakar da ku, sun batar da ku daga kan tafarki madaidaici, sun sa kun kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce amma ba kowa za su batar ba sai kawunan su, amma su ba su sani ba. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da su wane ne abokanan adawar ku, makiyanku, dan haka yake labarta muku su dan ku shiga taitayin ku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Ubangiji ta'ala ya isa a matsayin majibincin lamari. In dai Allah ya tsaya maka zai jibinci lamarinka, to babu abin da zai wahalshe ka. Sannan Ubangiji ya isa a matsayin mataimaki. Matukar Ubangiji ta'ala ya kawo maka taimakonsa, to kai kam ka riga ka ci nasara kenan. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Idan Ubangiji ta'ala ya taimake ku, to babu wanda zai ci nasara akan ku. Idan kuma Ubangiji ta'ala ya tabar da ku bai ba ku taimakonsa ba, to wane ne ya sai taimake ku ba Allah din ba? Ba wanda ya sai taimake ku ba shi ba. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Ubangiji ta'ala ce min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Min allazina hadu, cikin waɗanda suka ce su Yahudu ne, akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima, suke canja kalmomi na Attaura ko Linjila, ko kuma kalmomin Attaura, an mawadi'ihi, daga wuraren da aka aza su. Abinda ake nufi da canja kalma daga wajenta shine Imamul Bukhari ya fassara cikin ingantaccen littafi, fassara aya ba yadda take ba, fassara kalma ba yadda Allah yake nufi ba. Mutum ya ɗauki wata baƙuwar ma'ana wadda bata dace da ayar ba ya bata don cimma manufarsa, shine yuharrifuna kalima amma mawadihi. Wannan kuma aiki ne na Yahudu. Ubangiji ta'ala ya faɗo abu sai su canja da wata fassara daban wadda ta dace da san ransu dan kawai su cimma manufarsu ta duniya. Lafazin at-tahrif yana nufin canja abu ko musanya shi. Shi kuma at-tahrif zai iya yiwa ta hanyar ka canja wata kalma da wata, an ce kaza sai ka canja ta, ko kuma ya kasance ga kalmar tana nan yadda take a cikin littafin da aka saukar, baka musanya ta ba, amma ka ba ta ma'anar da ba ta iya ɗaukata. Ina fata an fahimta. Kaga canja wata kalma da wata ta iya yiwa ta hanyar ƙarin harafi ko rage. Ubangiji ta'ala ce da su albaba sujjadan wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum. Wato ainihin ku shiga Ɗaki na Baitul Maqdis ko gida na Baitul Maqdis, masallacin Qudus, kuna masu kaskantar da kai ga Allah, kuna masu sujada a gare shi. Wa qulu hitta, lafazin hitta yana nufin uhtut anna khatayana, ku ce ya Ubangiji kankare mana kurakuranmu, gafarta mana zunubanmu. A madadin su faɗi kalmar hitta sai suka ce hinta, suka ƙara nunun a tsakanin ha da ta. Kaga hitta sannan hinta, kaga wannan tahariful kalimi amma wadhihi ne. Wato Ubangiji ta ce ku nemi gafara, su kuma sai suka ce hinta, ma'ana suna izgili da Allah, suna wasa da Allah. Suka ce alkama, an ce qulu hitta sai suka ce hinta. To kaga wannan tahariful kalimi kenan. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima, musanya kalmomi daga inda aka aza su, fassara wahayi sabanin abin da Allah yake nufi da shi, wannan al'ada ce ta Yahudu. Da haka dukkan wanda yake fassara aya dan ta dace da san zuciyarsa, ko ya fassara wani hadisi na manzon Allah dan ya dace da san zuciyarsa, to kamar yana cin kayan gadon Yahudu ne. Allah ya tsare mu. Ayar min allazina hadu yuharrifuna al-kalima, malamai suka ce min allazina wato wannan mubtada ne, a wato khabar ne, mubtada ɗinsa kaddara shi ake yi. Yuharrifuna al-kalima sifa ce ta shi mubtada ɗin, wato min allazina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima amma wadihi. Kaga yuharrifuna al-kalima jumla ce, qaumun kuma wato kalma ce wadda take ismi sannan kuma nakira. Kaga kenan abin da ke biyo bayan nakira in ya zanto jumla ce sai ta zanto sifa ce, domin aljumalu ba'da nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwalun, kamar da malaman nahwu suka yadda. Duk jumla in ta zo bayan kalma nakira sai ta zanto matsayinta da wannan nakira din kamar annatu wal man'ut. Amma idan ta zo bayan kalma ma'arifa sai ya zanto matsayinta hal ne, wannan jumla din hal ne. Dan haka dai min allazina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima, waɗansu kuma suka kaddara cewa min allazina hadu man yuharrifuna al-kalima amma wadihi. In ka ce qaumun yuharrifuna al-kalima ma'anar tayi, man yuharrifuna al-kalima amma wadihi dai duk dai ma'anar tayi. Wa yaquluna, suna cewa sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba. Kai tsaye haka suke faɗa manzon Allah, mun ji amma ba za mu bi ba. Wasma ghaira musma'in, wasma ka saurare mu ghaira musma'in, amma kai kar ka zama mai saurare. Kalmar ghaira musma'in ɗin nan tana ɗaukan ma'anan khabar, tana ɗaukan ma'anan addu'a. Idan ta ɗauki ma'anar addu'a sai ya zanto wasma'a ghaira musma'in, wato la sami'ita kenan, ma'ana kada Allah ya baka ji. Ma'anar kar Allah ya baka ji, ma'ana mummunar addu'a suke masa cewa da mutuwa, domin wanda ya mutu ne baya ji. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Ko kuma munin addu'a suke masa cewa Allah ya tafiyar da jinsa ya zama kurma, shine ghaira musma'in, kar ka zama mai ji. Amma idan mun ɗauke ta cewa wasu ma ghairu musma'in ba jumla ce du'a'iyya ba, jumla ce wadda take khabariya, wato sai zanto ma'anata wasu ma ghaira musma'in, wato ji abin da za mu faɗa maka amma kai ba abin ji ba ne a wurinmu lokacin da ka faɗa. Wato kamar su Yahudawa suna nuna sai dai manzon Allah ya faɗa su ji, amma bai isa ba ya faɗa su su ji, sai dai su su faɗa shi ya ji, shine wasu ma ghairu musma'in. Sannan kuma sukan ce wa ra'ina. Kalmar ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu, mai kyau da mara kyau. Idan ana nufin ma'anar mai kyau, ra'ina sai zanto ma'anarta in tazirna, dan saurara mana. Sahabbai sukan faɗa manzon Allah haka lokacin da yake karantar da su wani adadi na ayoyin Alkur'ani. In an kai inda mutum zai iya rikewa sai su ce ra'ina ra'ina, ma'ana ya isa haka, ya isa haka, dan jira mana haka, in mun haddace wannan ko mun kiyaye wannan ma zo mu ƙara. To wannan kyakkyawar ma'ana ce da haka sahabbai ke amfani da ita lokacin da manzo Allah ke karantar da su Alqur'ani. Ma'anarta ta biyu mara kyau, ra'ina yana nufin wawan cikin mu ko dolan cikin mu ko baki dahumin cikin mu. To sai su Yahudu suke faɗin su suna nufin wannan ma'anar ta biyu, suna cewa da manzon Allah ra'ina. A fakaice idan an ce me yasa kuka ce haka, sai ce ai kuma sahabbai kuke faɗa idan yana karantar da ku, haka muke nufi. Amma a zuci suna nufin kaskanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wa ra'ina. Layyan bi alsinatihim, suna faɗin haka wato suna masu karkatar da harshen su, su faɗi ma'ana wadda take mara kyau da gangan, wa ta'anan fi din, kuma da manufar suka a cikin addini. Layyan da kalmar ta'anan dukkanin su hal ne, ai lawina bi alsinatihim wa ta'inina fi ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa sallam min ta'alim al-islam.
Wato suna masu kautar da harsunan su daga haƙiƙanin abin da ake nufi. Idan sun zo karantawa, sai su ƙara harafi ko su rage don su kautar da ma'ana. Sannan kuma suna sukar addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine wa ta'anan fid din. Sai Allah ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, inda za su ce mun ji mun yi da'a da biyayya, wasma wanzurna, kuma inda za su ce da annabi wasma, su ce da shi kuma wanzurna, wasma dan saurare mu, wanzurna ka dan jira mu, ya isa haka abin da kake ɗora mana bari mu karasa ko mu fahimci sauran kafin ka kara mana, da za su faɗi haka lakana khairan lahum, da ya kasance shine mafi alheri a gare su, wa aqwam, kuma shine yafi miƙaƙƙiyar hanya. Walakin sai dai la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya riga ya tsine musu saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai kaɗan. Ma'ana imani wanda yake kawai na su nuna maka da baki sun yarda da kai, amma a hakikanin gaskiya ba imani ne wanda yake karɓaɓɓe irin wanda zai zama sanadiyyar tsiran mutum daga wuta da kuma shigarsa gidan aljanna ba. Ma'ana a madadin kalmar ra'ina da sai su ce unzurna, a madadin wasu ma gairu musma'in kawai sai su ce wasma. Da za su faɗi haka, Allah ce lakana khairan lahum. Shi yasa Allah ya ce da sahabbai ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wa kafirina azabun alim. Ya waɗanda suka yi imani, daga yau ku daina cewa da annabi ra'ina, duk da kuna nufin ma'ana mai kyau cewa dan saurara mana mu haddace kafin ka ƙara mana wani karatun, ku daina faɗin ta tunda tana da wata ma'anar mara kyau, sai dai ku ce unzurna, wanda yake ma'ana guda ɗaya gare ta kuma kyakkyawar ma'ana wadda bata ƙunshi batanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Shine walakin la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Sai Allah ce
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ya tabbata a cikin littafin Ibn Jarir Tabari na tafsiri, riwaya daga Abdullahi dan Abbas da sanadi wanda mafi ƙarancin abin da za a ce masa sanadi ne wanda yake hasan. Abdullahi dan Abbas ce kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ru'asa min ahbaril yahud. Manzo Allah ya kirayi waɗansu waɗanda suke shugabanni cikin malaman Yahudawa, yayi musu magana kamar su Abdullahi bin Suriya da Ka'ab ibn Asad, ya ce da su ya ma'ashar yahud, ya ku taron Yahudawa, ittaqullaha wa aslimu, ku tsoraci Allah ku shiga cikin musulunci. Fa wallahi innakum lata'lamuna anna allazi ji'tukum bihi alhaq, kun fi kowa sanin cewa abin da na zo muku da shi gaske ne. Fa qalu, sai suka ce ma na'rifu ya Muhammad, mu ba wani gaskiya da muka fahimta a cikin maganarka. Wajahadu ma arafu, abin da suka sani ɗin nan sai suka yi musu da shi da gangan. Wa asarru alal kufri, suka ci gaba da zarcewa akan kafirci. Fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya ayyuhallazina utul kitaba, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, wato littafin at-taura tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukarwa manzon Allah wanda yake gaskata abin da ke tare da ku. Wato littafin alqur'ani bai ci karo da attaura ba, bai kareta ta ba, ya tabbatar da cewa akwai littafi sunan shi attaura, kuma an saukarwa wani annabi mai suna Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka musaddiqan lima ma'akum, littafi ne da yake gaskata abin da yake tare da ku, ku yi imani da shi min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskokinku, fa naruddaha ala adbariha, mu mayar da su baya. Malamai suka ce shafe fuskoki ana nufin tun kafin a cire tasirin gaban da ke cikin fuska. Gaba nawa ce a fuska? Kaga akwai ido, ga ƙwayar idon Ubangiji ta Allah ya cire muku gani ta yadda ba ku gani da shi, ba za ku samu sako na launi ba, wannan fari ne wannan baki, tunda kun ga gaskiya kun kibinta sai a muku mummunan sakamako da wannan.
Akwai gaba ta hanci wadda ke ba da saƙo na shaƙen abu mai kanshi ko wanda yake mai wari. To ku yi maza ku yi imani, in ba haka ba Ubangiji ya cire tasirin da ke cikin kafofin hanci na bambance abu mai wari da mai kanshi. Sannan kuma akwai gaba ta harshe wadda ita ce ke ba da saƙo na ɗanɗano, ɗaci ko zaƙi ko garɗi ko hamami. Ko dai ku yi imani ko Allah ya mayar da harshen ya zanto kawai wata tsoka a cikin baki ba ta iya bambance tsakanin gishiri da sukari. Shine ku yi imani bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskokinku. Ga gaban amma ba su da tasiri. Waɗansu malamai suka ce a'a, min qabl an natmisa wujuhan tana tare wajen fassara da fanaruddaha ala adbariha, wato tun kafin mu shafe fuskoki mu mayar da su baya. Abin nufi mu mayar da idanunku baya, ku riƙa gani ta baya, mu mayar da hancinku baya. To kaga an canja, an rikida halittar mutum kenan. Idan ya so, idan mutum zai tafiya, a madadin yayi gaba sai dai ya rinka me da baya da baya kenan, yamshil qahqara, sai dai ya rinka tafiya ta da baya da baya. Ubangiji ta alako mai iko ne akan haka, da haka ya razanar da su, ya firgitar da su, ku yi maza ku yi imani ko mu yi haka. Aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt, in ko ba mu yi muku wannan ba, waɗanda suka kin imanin sai mu la'ance su, mu tsine musu irin yadda muka la'anci ashabas sabt wanda aka hana su kamun kifi ranar Asabar. Shine waɗansu mutane da suka wuce baya a tarihi waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kissar su a cikin suratul Araf, daidai gabar da Allah ke cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mutane ne aka hana su kamun kifi ranar Asabar, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su, duk ranar Asabar sai kifaye su fito gabar teku, har su rinka fitowa daga cikin ruwa. Ka je ka bi su ma ba za su gudu ba. Ranar da ba Asabar ba, a sauran ragowar kwanakin mako, ka je ka jefa koma, ka sanya kayan tarkonka, fatsa da komai, da wuya ka kama kifi. Ubangiji ya ta'ala ce kazalika nabluhum, kamar haka ne dan mu jarrabe su. To sai mutanen suka rabu gida uku, waɗansu suka ce su kan sai sun kama kifin nan, waɗansu suka ce mu ba za mu kama ba, ba za mu hana wanda ya ce zai kama ba, waɗansu suka ce ba za mu kama ba amma kuma ba za mu bari a kama ba sai mun yi umarni kyakkyawa mun yi hani daga mummuna. Kaga sun rabu gida uku kenan. Za su kama kifi, shedan da ya zo koya musu wata dabara, ya ce kifi ba ranar Asabar ka hana ku ba, to ranar Asabar da kifin ya fito da yawa a gabar teku, abin ku je ku yi wani katon rami ɗaya kamar zabuwa ɗin nan ko dam babba, sai ku yi magudanar ruwa, wata hanya da ruwa zai bi da babban teku din zuwa waccan. Ranar Asabar kifi sun fito da yawa, sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta koro su suna bin wannan hanyar ruwan su zo wannan ƙaramin rizabuwa din ko wannan dam din. Idan sun shiga sai ku datse hanyar su, sai ku ƙyale su, washe gari da da safe sai ku kama kayan ku su koma cikin wata. Wannan dabarar shaidan kenan, wato shaidan yana kawatawa dan adam abu. Waɗansu malamai suka ce abin da shaidan ya yi musu kenan. Saboda haka waɗancan masu umarni da kyakkyawa suka ce bai kamata ku yi wannan ba, idan kuka yi haka wato an shiga kenan ba a tsira ba, domin a taƙaice dai kun yi kamun kifi ranar Asabar kenan, amma suka ki yarda. Daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya hallaka su, ya dammara su, ya mayar da su birai, ya kaskantar da su, ya ce da su kunu qiradatan khasiqin khasi'in, wato ku zama birai kuna kaskantattu, haka aka mayar da halittar su. Su waɗanda suka yi umarni da kyakkyawa suka hana mummuna, Allah ce an jaina allazina yanhauna anis su. Su waɗanda ba su yi kamun kifin ba amma ba su hana ba, sai Allah ya yi shiru bai yi magana su ba. Waɗansu malamai suka ce suna cikin azaba, waɗansu malamai suka ce ba sa cikin azaba. Zance mafi inganci suka ce ba sa cikin azaba, sai dai Ubangiji ta'ala kawai ya yi shiru ya ƙyale su, ba su yi abin yabo ba ballantana a yabe su, ba su yi abin kushe ba, la lahum wala alaihim kenan. To amma wancan a shari'ar su kenan, amma mu a shari'ar mu yanzu idan kaga ana barna zaka iya ka hana ba, ai ba za ka ce lalaka wala alaika ba, lalle kai tarayya. Dan Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'udu ba'da adh-dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Mu sai ka hana sannan ka fita, in baka hana ba ka zauna a ciki kana ganin masu barna, to lallai kai ma ka yi tarayya cikin barna.
Matukar ka zauna a wajen baka hana ba. Shi yasa ya lokacin Umar bin Abdulaziz, kamar yadda na kawo muku labari ran nan, aka kama waɗansu mutane suna shan barasa. An zo za a yi musu bulala ta mashaya giya, sai ɗaya daga cikin sai ɗaga hannu ya ce wallahi azumin nafila ne ma a bakina, ban sha komai ba, hasali ma azumi nake. Umar dan Khattab sai cewa mai bulala fara da shi. Umar dan Abdulaziz ya ce a fara da wannan mai azumin. Sai ya karanto masa wannan aya, wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum. A Allah ya saukar a cikin littafinsa, in kun zauna inda ake sabo ake kangarewa Allah, kar ku zauna tare da masu sabon, ku tashi ku ba su waje har sai sun daina kwa dawo. Amma in suna yi kana wajen, kai ma kai tarayya da su kenan. Yau ai wani bincike da aka yi can waɗansu shekaru da suka wuce a baya, ana maganar illar taba sigari, wai sai ake cewa illar ta ya kai na idan ma kana tare da mai sha, kai baka sha, kai za ka kamu. Inda za a ce samu datti cikin gwangwanin madara a shekara sha, kai da kake zaune da shi baka sha amma kana tare da shi, za ka samu cikin gwangwanin rock. To kaga ai wannan zama da madaukin kawa ya kawo maka farin kai kenan. Wannan ma'ana dai in ka zauna da mai sako yana yi, mu a cikin shari'ar mu ko shakka babu in baka yi masa inkari ba za ku yi tarayya cikin laifi. Ubangiji ta'ala ce auna la'anahum kama la'anna ashabas sabt. Ashabas sabt din su ne waɗancan mutane da aka hana su kamun kifi ranar Asabar. To wannan kuma ya shafi Yahudawa ne kadai, amma mu yanzu addinin mu dan kai kamun kifi ranar Asabar babu komai akan ka, ba hana ka ba. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Ubangiji ya kasance abin zartaswa ne, al'amarinsa da yayi nufin halakar da al'umma abin zartaswa ne, mala'iku za su zartas ta hanyar da Allah madaukakin sarki ke so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala baya gafartawa ayi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billah, dukkan wanda ya tarayya da Allah cikin ibada, faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya kirkiri laifi wanda yake mai girma. Ubangiji ta'ala baya gafarta shirka. To malamai kuma suna yin bayanin shirka akwai karama akwai babba, sannan ma akwai ashirkul khafi, wato karamar shirka malamai ke fassara shi cewa kayasirin riya'i, kamar yar karamar riya, wato karamar shirka ce. To da Allah ce baya gafarta shirka, shin yana nufin babbar shirka ko har karamar shirka? Dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafartawa idan aka yi shirka, amma yakan gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Waɗansu malamai suka ce babbar shirka ce yake nufin baya gafartawa, matuƙar mutum ya mutu bai tuba ba, amma karamar shirka wannan a iya yafewa mutum. Waɗansu malamai suka ce a har karamar shirka sai in ya tuba za a gafarta, amma matuƙar ya yi riya ko min kankantarta, sannan ko bai tuba ba akan wannan riyar har ya mutu, laifin riyar yana nan yana jiransa gobe kiyama. Domin dirin larabcin inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lafazin an yushraka, an da abin da ta shiga cikinsa na fi'ili mudari'i, kaga ai ana tawilinsa da masdari, wato al-ishraku kenan. Sai ya zanto yadda larabcin yake, inna Allaha la yaghfiru ishrakan bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga ishrakan nakira ce fi siyaqin nafi wa hiya tufidul umum. Ina fata an fahimta. La yaghfiru ishrakan bihi, Allah baya gafartawa kowace irin shirka da za a yi da shi, karama ko babba, domin ishrakan wanda shine mahallin da an da fi'ili mudari'i suka shiga, wurin ishrakan suka shiga, domin masdar ne, kaga nakira ne, wannan nakira fi siyaqin nafi tufidul umum, kamar yadda malamai sun riga sun sallama da wannan ka'idar. Wannan ke nuna mana munin shirka, komai kankantar ta Allah baya gafartawa, to balantana ko babbar shirka, Allah ya tsare mu.